CNSP, musamman ma ga ministan cikin gida, dangane da waɗanga mutane da ke son sai sun kawo ruɗani, sai sun kawo rarrabuwa. Lokacin da 'yan Nijar suka tashi, maza da mata, yaro da babba, bisa kan haɗin kai, bai kamata a bar wasu ba suna so su yi amfani da wannan damar don ganin cewa sun cimma wani guri nasu. Suna son dole sai sun rarraba kan 'yan ƙasa, dole sai sun kawo hargitsi cikin ƙasa, dole sai sun kawo jayayya, musamman ma cikin sojojinmu na ƙasar ta Nijar. A yau abin da ke ba mamaki, ƙasar Nijar tana da hukumomi, tana da justice, tana da komi, amma wasu tsararrun mutane, wasu tsageru wanda suke ganin ka su ne suka haihu, su ne na Nijar, kullum sai to ce sai an kama wani, sai an kama wani, sai an kama wani. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ni ina kira ko mu al'ummar Nijar, gabas da yamma, gusan da arewa, muna kira ga hukumar CNSP su taka waɗannan mutanen birki. Ba yi wa 'yan kwarorin mutane ana sauraron cikin ƙasa, kullum suke cewa ayi kaza, kullum suke cewa ayi kaza, kullum suke cewa, har sun kai suna ma hukumar soji mise en garde. Ya kamata dan Allah dan annabi hukumomin CNSP, dan Allah dan annabi, kuna da goyon bayan 'yan Nijar, duk shagen da ke son ya kawo wata fitina, dan Allah dan annabi ku taka mashi birki, ko ma wane ne shi. Kuma su zan yi kira gare su waɗanda ke kiran kansu 'yan ƙungiyar hula. Kowa ya san kowa, mun san ku 'yan siyasa ne ku duka, mun san fartin da kuke, kuma mun san wanda kuke ma aiki. 'Yan Nijar ne mu. Muna kiran ku ku dawo ga hanya, muna kiran ku ku dawo ga hanya, muna kiran ku ku dawo ga hanya. In ba ku dawo ga hanya ba, wallahi za ku ga abin da za ku gani. Ajandar ku kullum ta kuke sai an kama misali Muhammadu Isu. Ni dan tashi dan Maradi ne, ni ba dan tawa ba, ni dan tashi ba dan PNDS Tarayya ba ne ba. Amma ajandar ku da kuke tabo ta bisa kan Muhammadu Isu, tun mutane ba su gano ba, har yau an kai an gano dalilin ku wanda ya sa kuke son sai an kama Muhammadu Isu. Ba kuna so a kama Muhammadu Isu ba ne dan yayi swata, ba kuna so a kama Muhammadu Isu ba ne dan ya ci amanar Nijar, ba kuna so a kama Muhammadu Isu ba ne dan wata abu na rashin kyautata da yamma al'ummar Nijar. A kuna so a kama Muhammadu Isu ne kadai saboda ku share hanyar da kuke so ku cimma gurin da kuke so ku cimma. Duk ɗan Nijar ya kamata ya san haka nan. Kuma an ma sani kuna so a kama Muhammadu Issoufou ne don saboda kuna ganin shi ne zai muku baran hanya ku cimma gurin da kuke so ku cimma. To 'yan Nijar duka ɗaya suke. Kuma da kuke wannan magana ta cewa sai an kama Muhammadu, ai kuma kuna magana cewa wasu mutane na can a sako su, kuma wasu mutane da ke nan kuna son su, dole sai an kama wasu an kai are su. Wai ku wai mahaukata ku ɗauki mutane, ko jahilan ku ɗauki mutane, ko gani kuke mutane tsoron ku ne suke? Kuna maganganu waɗanda hankali ma bai ɗaukar su. A kama wani, a kama su wani, kuma ko su kuke kuma a sako wasu wani waɗanda aka tai aka liƙe, kuna cewa ba bisa gaskiya aka kama su, kuma kuna sa a kama wasu a tai a liƙe, kuma su ma ba bisa kan kunce ga abin da suka yi ba, ga Allah da suka kuke sa a kama su. To wannan ajandar ta ku ba mu yarda ku yi unwani da laɓewa da ƙungiyar farar hula da sunan 'yan Nijar ku cimma ajandar ku. Ya kamata a tsaida. Dama addu'o'in da ake yi hada ku ake mawa turawan cikin gida. Ina son ga saƙon nan ya kai ga CNSP, ya kai gare ku waɗannan 'yan baka hula, ba 'yan hula, 'yan baka hula da kika san sai ko tado fitina cikin ƙasar.